Barka da zuwa tashar Karama Hausa TV, tashar al'umma, tasha 'yar yayi.
الحمد لله الصمد بر النفوس الأحد خلق وملك للورى تصريفها بها انفرد.
الحمد لله الصمد بل النفوس الأحد خلق وملك للورى تصريفها بها انفرد.
Basir mai fitowa, sa'annan kuma in ya sadu da iyalinsa yana jin zafin jiki da kuma ƙaiƙayi. Shine yake tambayar malam ko akwai wani shawaran da zai bashi na maganin da zai samu.
Dr. Mustapha Mutawalla ya rubuta littafi At-Tibbul Badil.
Na.
A cikin littafin ya magana akan amradil bawasil ko bufur. Ya ce duk wanda ya kasance akwai dakhili akwai khariji. Mana khariji shine wanda yake fitowa. Ya ce hanyar da ake amfani da shi abubuwa guda uku namiji ya kamata ya amfani da su. Amma dole sai ya yi haƙuri, an hana shi cin wasu abubuwa kamar haka. Duk abin da ya shafi jan nama zai daina cin sa. Na biyu kuma zai daina cin duk wani abu mai maiƙo. Duk abin da ya shafi mai zafi kuma mai yaji ba zai ci ba. Sannan duk abin da ya shafi zaƙi kamar su sauran lemo da makamantansu masu zaƙi ba zai sha ba. Sannan kuma zai kiyaye cin abinci wanda ya kasance mai zafi mai tauri, kuma yana gama ci ya sha ruwan sanyi, saboda zai yi nauyi a cikinsa, kuma in ya zo fita bayan gida zai yi tauri, kuma zai dinga wahalar da wannan bakin duburar, yana ƙara turo wannan. To in ya kiyaye waɗannan, sai ya nemo abubuwa guda huɗu. Na farko dai samu asalin kanwa, normal kanwa namu mai kama da ƙasar nan, za a samu a tankaɗe shi a samu kamar cokali uku. Na biyu sai kuma a je a samu tafannuwa. Tafannuwa kuma ana so a samu kamar dunkule guda uku. Na huɗu sai kuma a samu milh, shine gishiri. Akwai milhil bahar, wannan na kogi ɗin nan yana da kyau, to amma ba mu cika samun sa ba, shine da turanci suke ce masa sea salt. Wannan sea salt din yana da fa'ida sosai. Don aka samu wannan sai kuma a samu ruwa zafi, ruwa sai a dafa wannan maganin. In an dafa shi sai a samu asalin zanjabil, ɗanyen citta da shi za a dafa, shine cikon na huɗu. Da a dafa shi madaidaici. In aka dafa sai a tace, in aka tace sai ya shiga cikin ruwan ya zauna kamar na minti 15. Bayan ya shiga na minti 15, in ya tashi kuma sai ya samu ganyen gwanda da tafannuwa, sai ya dinga tafasawa yana shan su sabahan wa masa'an, sabahan wa masa'an. Ya kiyaye wa'annan abinci, insha Allah ta'ala cikin kankanin lokaci Allah zai ba shi lafiya.
Allah ya saka malam da
Barka da zuwa tashar Karama Hausa TV, tashar al'umma, tasha 'yar yayi da take gabatar muku da jeren giyan karatuttukan malaman addini na cikin gida Najeriya har ma da ƙasashen ƙetare. Tashar Karama Hausa TV ingantacciya 'yar yayi da aka samar da ita domin koyarwa bisa tafarkin manzo
Nabi Muhammad sallallahu alaihi
wasallam. Muna sanya muku yadda ake haɗa magunguna addinin musulunci cikin sauƙi da rahusa domin gani ya kori ji. Kasance da tashar Karama Hausa TV, tashar da take kula da rayuwar al'ummar musulmi a
da zamani. Waɗansu lokutan mukan samu muku labaran duniya da karatuttukan nishaɗi musamman ga ƙananan yara. Kai dai je ka tashar mu a manhajar YouTube ka danna jan maɓalli sannan ka danna ƙaraurawa.
Kada ka manta yi likin tashar Karama Hausa TV kuma ka danna ƙararrawa domin samun duka shirye-shiryenmu idan mun sanya muku. Karama Hausa TV, farin cikin al'umma. Domin neman ƙarin bayani ko turo mana shawarwari za a iya samun mu a lambar waya 09122130231. Mun gode.